Kotun Ƙoli ta yi watsi da shari'ar da ke neman a sake gurfanar da tsohon babban dogarin shugaban ƙasa Manjo Janar Hamza Al-Mustapha mai ritaya. Kotun, wacce ake wa laƙabi da "Daga ke sai Allah ya isa", ta ƙi amincewa da sake dawo da Al-Mustapha gaban kuliya domin sake shari'ar da ake tuhumarsa da kisan Kudirat Abiola. An rawaito cewa Manjo Hamza Al-Mustapha ya yi aiki ne a matsayin babban dogarin tsohon shugaban ƙasa na mulkin soja, Marigayi Janar Sani Abacha. Rahotanni sun nuna cewa an kashe Kudirat, matar marigayi Moshood Abiola ne a ranar 4 ga watan Yunin shekarar 1996 a birnin Legas. An tuhumi Al-Mustapha da Lateef Shofolahan, wanda mataimaki ne ga Kudirat, da hannu a kisan nata. Bayan haka gwamnatin jihar Legas ta gurfanar da su a gaban kotu kan tuhume-tuhume guda biyu da suka shafi haɗin baki wajen kisan kai da kuma kisan Kudirat ɗin kanta. A ranar 30 ga watan Janairun shekarar 2012, Mojisola Dada, alƙalin babbar kotun tarayya da ke Legas, ta yanke wa Al-Mustapha da Shofolahan hukuncin kisa ta hanyar rataya saboda samunsu da laifin kisan kai. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.